Kuma insha Allahu ba da daɗewa ba jama'a za su ga irin tagomashi. Wannan duk abin da na faɗa, ina so ku gane jama'a, an yi ne duka a cikin shekara ɗaya. To ina ga idan gwamna ya samu dama, ya samu ya gama shekara hudunsa, ya ƙara samun damar da zai wuce tenure ta biyu wadda zai shekara 8 insha Allahu. Kuma muna so jama'ar jihar Jigawa su ba mu goyon baya, su ba wa gwamnatin Malam Umar Namadi FCA goyon baya da addu'o'i, domin gwamnatin ta samu kwanciyar hankalin da za ta tsaya ta mai da hankali wajen inganta rayuwar mutanen jihar Jigawa gabaki ɗaya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Da farko ina wa dukkan mutanen da suke sauraron mu barka da yau. Kuma kamar yadda aka tambaye ni, gwamnatin jihar Jigawa a halin yanzu ta mai da hankali musamman ɓangaren matasa domin samun musu aikin yi da kuma dogaro da kai. Wannan ne ya sa gwamnan jihar Jigawa, cikin ma'aikatan da ya fara kirkira bayan ya zo a matsayin shi na gwamnan jihar Jigawa, wato Malam Umar Namadi FCA, ya yi ƙoƙari daga farko ya creating ɗin ma'aikata wadda ake ce mata Jigawa Youth Empowerment and Employment Agency. Wannan ma'aikata gwamna ya yi ta ne domin ta mai da hankali musamman ɓangaren samarwa da matasa aikin yi da kuma dogaro da kai. A zuwa yanzu, abubuwan da gwamnatin jihar Jigawa ta yi ƙarƙashin Malam Umar na FCA, musamman ɓangaren matasa, akwai abubuwa da dama wanda mutanen jihar Jigawa da kuma mutanen Najeriya sun san wasu, wasu kuma ba lalle ne sun san su ba. So a matsayina na mai taimakawa gwamnan jihar Jigawa ɓangaren matasa, shine na ga ya kamata na zo na ƙara ba da haske domin na ƙara faɗakar da jama'a irin tagomashin da gwamna Malam Umar Namadi FCA yake wa matasa na jihar Jigawa. Ɓangaren ayyuka da mai girma gwamna ya samo wa matasan jihar Jigawa, farko akwai ɗiban ma'aikata mutum 3,121 wanda suke a matsayin ma'aikata na wucin gadi kafin lokacin malam, wanda ya ba shi ƙarfin gwiwa ya maida su suka zama ma'aikata na dindindin, wato wanda bature yake cewa permanent and pensionable ma'aikata. Wannan matasa da ana ce musu J-Teach program ɗin da suke. To wannan ne ya sa mai girma gwamna ya yi ganin cewa ya kamata wa'annan ma'aikata, wannan matasa, ya yi ƙoƙari wajen maida su su zama ma'aikatan gwamnati na dindindin.
Ana malamai ne kenan da suke aikin sa kai a baya.
Malamai ne waɗanda suke aikin sa kai a baya, wanda ba sai dai a ɗan ba su allowance, amma yanzu zuwa yanzu gwamna ya riga ya maida su, kuma sun riga automatically yanzu sun zama ma'aikata su kamar yadda na faɗa, su 3,121. Sannan bayan haka akwai ma'aikatan lafiya, irin su ma na wucin gadi ne. Wannan mutum 3,021 da na gaya ma ɓangaren koyarwa ne na makarantu, musamman makarantu na firamare da kuma jiniya. So daga nan kuma sai gwamna ya maida ɓangaren wajen harkar lafiya, domin kowa ya sani a duka ayyukan da ya kamata kowace gwamnati ta mai da hankali ba sa wuce harkar lafiya, harkar ilimi, harkar tsaro da wa'insu ɓangarori da dama. To wannan ne ya sa mai girma gwamna ya mai da hankali ɓangaren J-Health. Akwai su ma ma'aikata na wucin gadi, sunansu J-Health. To wannan J-Health ɗin gwamna ya yi ƙoƙari ya ɗauke su aiki, su ma sun zama ma'aikata na dindindin, waɗanda a yanzu su ma sun zama ma'aikatan gwamnati Kuma already gwamna ya riga ya sa an ba su, ba wa kowa takardarsa ta kama aiki. Su ma akalla su 1,124. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya taɓa kowane ɗan asalin jihar Jigawa kuma da mutanen Najeriya gaba ɗaya, ganin cewa a cikin shekara ɗaya tak gwamna ya zo a wannan ƙadami da ake ciki ya ɗauki ma'aikatan aikin gwamnati, wanda gwamnatoci da yawa za ka ga sun gama shekarunsu 4, wasu 8, ba lalle ne sun samu damar da za su iya ɗaukan aikin nan ba.
Amma wani iya cewa kamar da ka faɗa a baya sun yi na wucin gadi ne, yanzu kuma gwamna ya duba abin da suka yi da kuma kasancewa su 'yan jihar ya mai da su ma'aikata na dindindin. To amma waɗanda ba sa cikin waɗannan ma'aikata da suka aikin sa kai a baya fa, ba sa ɓangaren kiwon lafiya, G Health da kace da kuma G Teach ɗin. Su kuma sauran matasan da suke jihar kamar a ɓangaren noma da kuma abin da ya shafi a wanda suke zaune sun gama karatu ba aiki, su kuma ya gwamna da su kenan wannan shekara ɗaya?
To alhamdulillahi, a kasancewar Jigawa jiha ce wacce jihar manoma, mafi yawanci abubuwan da ake a jihar Jigawa noma yana ɗaya daga cikin hanyar tattalin arziki na jihar. To wannan ya sa gwamna ya yi ƙoƙari ya kawo ci gaba masu ɗimbin yawa ɓangaren yadda za a yi a tallafawa matasa waɗanda za su dogara ɓangaren harkar noma domin su dogara da kansu. Kuma a halin yanzu gwamna ya kawo abubuwa da yawa, kayan noma, input kamar irin su iri da taki da sauran abubuwa da yawa. An kirawo matasa waɗanda ake so su zama su ma sun dogara da harkar noma, ana ba su horo na musamman. Kuma a halin yanzu an riga an shirya tsaf, an ba su kayayyakin da za su je su yi amfani da shi wajen harkar noma. Already har yanzu tuntuni ma sun riga sun fara wannan tsari su matasa. Kuma alhamdulillahi, a jiya ma gwamna ya yi program akan cewa a jihar Jigawa duk wanda zai sai taki, takin da ake saidawa 33,000, gwamna ya ba da sahalewa cewa a rage wa manoma kuɗin taki ya koma 28,000. To wannan ma kaɗai ya ba wa manoman jihar Jigawa damar da za su iya samun su sai takin nan domin amfaninsu ya kyau, su samu abinci bayan an gama harkar gona. Sannan baya da haka, a ƙoƙarin gwamna wajen taimakawa matasa, akwai program da aka yi wanda ake ce masa program a ɓangaren harkar gyaran plumber, wato gyaran ruwa. Gwamna ya yi tsari na musamman a kowace mazaɓa a Jigawa, ya ɗauko matashi guda ɗaya wanda aka yi ƙoƙari aka koya masa harkar gyaran ruwa. Kuma a halin yanzu wannan matasa sun ƙware a harkar gyaran ruwa, musamman famfon tuƙa-tuƙa, wanda mafi yawanci ƙauyuka da gurare haka waɗanda suke remote area wannan ce hanyar samun ruwan da suke sha. To gwamna ya yi ƙoƙari an koya wa matasan nan aikin gyaran ruwa. Kuma a halin yanzu matasan suna nan sun samu aikin yi, wanda kullum suna samun aikin da za su yi su dogara da kansu. Wanda ma akan haka ne gwamna ya yi ƙoƙari ya ga cewa bari ya sahale a saya musu babura saboda zirga-zirga Zuwa lunguna da saƙo.
zuwa lunguna.
Yawwa.
Da famfunan ruwa ke.
To gwamna ya yi ba da dama kuma an saya wa wa'innan matasa babura, babura masu kyau sababbi, wanda kowa ya aka ba shi guda ɗaya. Kowane wakili na mazaɓa an ba shi babur guda ɗaya. Kuma a halin yanzu matasan nan sun samu aiki, kullum murna suke, suna gode wa gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin Malam Umar Namadi FCA, wanda wannan yana ɗaya daga cikin tallafi da gwamna ya bada ɓangaren da za a tallafa wa matasa waɗanda ba sa aikin gwamnati.
A baya bayan nan an ji mataimakin shugaban ƙasa ya ziyarci jihar ku ta Jigawa domin ƙaddamar da wani aiki ko buɗe wata a ƙwarƙwarar cibiya ko ma'aikata. Za mu so mu ji ɗan takaitaccen bayan da za ka yi mana game da wannan da kuma hanyar da za ta amfani ko kuma za ta shafi ci gaban matasan jihar Jigawa.
To a kwana 2 zuwa 3 da suka wuce, Mai girma shugaban, mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashim Shettima, ya shigo jihar Jigawa domin ya gabatar da ayyuka na musamman wanda gwamnatin jihar Jigawa da kuma tallafawar gwamnatin tarayya domin a taimakawa matasa domin su zauna da gindinsu, ko kuma in ce su samu hanyar da za su dogaro da kansu. Akan haka ne mataimakin shugaban ƙasa ya gabatar da program waɗanda suka hada da ɓangaren harkar na'ura mai ƙwaƙwalwa wanda aka gabatar da shi, kuma a halin yanzu ana nan ana ci gaba da horas da matasa masu yawa, sama da matasa 1,000, wanda za su koyi harkar artificial intelligence da kuma blockchain program. So wannan hanya ce wadda yanzu a duniyar da muke ciki kowa ya sani harkar na'ura mai ƙwaƙwalwa ita ce abar da yanzu hanyar da kowace ƙasa take so ta yi amfani da shi domin ya zamanto ta goga da ƙasashe masu ci gaba waɗanda suka ci gaba, domin harkar na'ura mai ƙwaƙwalwa a yanzu ita ce harkar da ake bi domin ƙasa ta zamanto ita ma ta zama ta yi boosting economy ɗinta, kuma an samu wayarwa da kai ga mutane domin samun kuɗaɗe na shiga. To wannan harka ta blockchain da kuma harkar AI, wato artificial intelligence, harka ce wacce za ta taimaka wa matasan su kware a ɓangaren harkar kwamfuta kuma su samu aikin yi a ƙasashe, ba ma jihar Jigawa ko Najeriya ba, a ƙasashen duniya wanda ta kama America, Ingila, Jamus da sauran ƙasashe. To wannan abin hanya ce wadda ƙwarai da gaske mun ji daɗinta, kuma za mu yi amfani da wannan dama domin mu gode wa gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma mataimakinsa, wato Sanata Kashim Shettima, don ganin sun shigo jihar Jigawa sun samarwa da 'yan jihar Jigawa wani tagomashi wadda ya taho daga gwamnatin tarayya ƙarƙashin kuma shugabancin Malam Umar Namadi, wanda shine gwamnan jihar Jigawa, kuma ƙarƙashinsa ne Allah ya kawo mana wannan ci gaba. Sannan baya da haka, mataimakin shugaban ƙasa ya garzaya ɓangaren harkar noma, inda aka je aka koyawa matasa harkar da za su yi domin su dogara da kansu ɓangaren harkar noma. Shi ma dai ya gabatar da program akan wannan, kuma wanda Allah da ikonsa ya jinjina wa gwamna Malam Umar Namadi Sambo ganin cewa ya mai da hankali na musamman ɓangaren harkar noma. Sannan daga nan mataimakin shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari ya daga nan aka wuce Triangle, Aminu Kano Triangle Square, wanda aka gabatar da program ɓangaren yadda za a yi a nuna wa matasa dogaro da kai ɓangaren buɗe shago ko kuma shaguna, wanda gwamnati ta zo ta buɗewa matasan jihar Jigawa sama da guda 1,500, wanda za a ajiye a gurare da dama, wanda za a samarwa da 'yan jihar Jigawa sauƙin saye da sayarwa na harkokin musamman kayan abinci. Wannan ne yasa gwamnan jihar Jigawa a wannan tsari ya ce a rage kashi 1 cikin 3 na farashin kaya. To wannan tsari ne wanda gwamna shine na farko a nan jihar, a nan ƙasar nan ta Najeriya, wanda ya fara yin wannan shagon ɗan gata ko kuma kantin sauƙi, wanda gwamna in dai kai ɗan jihar Jigawa ne ka je za ka yi sayayya a kantinan nan, to lalle lalle akwai kati na ATM wanda dama za a raba, ko kuma an riga an fara rabawa tuntuni. In ka je da katin nan za ka sai kayan ₦500, to 300 za a sai dama, kaga an baka discount kenan. To kuma gwamnati ta ɗau wannan nauyin na cewa yana ɗaya daga cikin rage raɗaɗi na wannan ɗan kunci na rayuwa da ake ciki, domin dama shi gwamna mutum ne wanda mai addini, kuma yana ƙoƙarin ya gaya zai yi ya kawo sauƙin rayuwa ga jama'ar jiharsa.
Me za ka ce ga waɗanda ke ganin wannan gwamnati a bayan wannan abu da ka lissafa, ko in ce kafin wannan bayani da kai, ana ganin babu wata rawa da ta taka musamman a rayuwar matasa? Duba da baya an ji akwai wasu matasa da suka zo a iya cewa na ɗaya a makarantunsu lokacin da suka tashi fita ko suka fita da first level, amma gwamna zai musu wani abu, amma har yanzu ba a ji ina aka kwana game da wannan magana ba.
Eh to, kila idan mutum baya cikin gwamnati watakila baya sanin me yake faruwa takamaimai, amma a yanzu yanda aka sami ci gaba ɓangaren harkar yada labarai, Da sauran abubuwa na sanin me yake faruwa cikin gwamnati. Ai a yanzu mai girma gwamna ya sahalewa masu wanda suka fita da first class, 'yan asalin jihar Jigawa wanda suka fita da first class su 141, wanda gwamna ya ba su aiki na gwamnati na dindindin, saboda ya yi supporting ko kuma ya ba wa waɗanda suke biyo bayan su ƙarfin gwiwa su dage wajen karatu, domin su ma su sami irin wannan sakamakon. Tunda a halin yanzu gwamna ya yi ƙoƙarin cewa duk wani matashi wanda yake da hazaƙa a makaranta, yana mai da hankali, insha Allah gwamnati ba za ta bar shi a baya ba, za ta taimaka kuma za a samar masa abin yi a gwamnatance. Sannan kuma banda ma haka, akwai hanyoyi da dama da gwamnati ta bi ɓangaren ilimi. Duk wanda yake son ya ji bayani zai iya zuwa sashen ɓangaren harkar ilimi, akwai website, ya ga irin ci gaba da gwamnati ta kawo akan cewa taimakawa ɗalibai wajen yin karatunsu. Akwai yara da aka fitar da su Cyprus, wasu India. Akwai lokacin da aka samu matsala a makarantar da take ƙasar Sudan. Kowa ya sani rigima ta sa an kulle makarantu. To gwamna bai yi ƙasa a gwiwa ba. Mai girma gwamna yana jin haka, da aka dawo da ɗaliban nan, wasu sun kusa gama makaranta, wasu suna final year, wasu kuma suna aji na uku. Gwamna ya ga cewa ya za a iya taimakawa wa'annan yara, tunda ana karatu, bai kamata karatu ya tsaya ba. Haka ne gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin Malam Umar Namadi FCA ta ɗauki nauyin wannan matasa wanda suke karatu a Sudan, ta kai su ƙasashe irin su Cyprus, su India da sauran ƙasashe domin su ƙarasa karatunsu. To wannan ba ƙaramin abu ne na jinjina wa gwamnatin jihar Jigawa. Kuma banda wannan, akwai yara da yawa da aka fitar da su ƙasashen waje wanda suka tafi, yanzu haka suna karatun MBBS, wato harkar lafiya, domin muna buƙatar ƙarin yawan likitoci manya a asibitocinmu na jihar Jigawa. Kuma gwamna alhamdulillahi ya ɗau duk wa'insu hanyoyi wanda zai taimaka wannan tsabga, kuma insha Allahu ba da daɗewa ba jama'a za su ga irin tagomashi. Wannan duk abin da na faɗa, ina so ku gane jama'a, an yi ne duka a cikin shekara ɗaya. To ina ga idan gwamna ya samu dama, ya samu ya gama shekara hudunsa, ya ƙara samun damar da zai wuce tenuwa ta biyu wadda zai shekara 8 insha Allahu. Kuma muna so jama'a jihar Jigawa su ba mu goyon baya, su ba wa gwamnatin Malam Umar Namadi FCA goyon baya da addu'o'i, domin gwamnatin ta samu kwanciyar hankalin da za ta tsaya ta mai da hankali wajen inganta rayuwar mutanen jihar Jigawa gabaki ɗaya. So wannan shine abin da nake so ga al'ummar jihar Jigawa da waɗanda suke 'yan jam'iyyar mu da waɗanda ba sa jam'iyyar mu da duka wanda ma baya jam'iyya, in dai ɗan asalin jihar Jigawa ne, gwamna yana buƙatar taimakonsa ɓangaren addu'a da kuma ba da goyon baya wajen ayyuka na alheri da gwamna yake, domin duk wani gwamnati tana buƙatar goyon baya ga jama'ata. Saboda haka muna so mu yi amfani da wannan dama, matasanmu na jihar Jigawa da dukkan al'ummar da ke jihar Jigawa, muna so a ba mu goyon baya a gwamnatin nan domin mu samu hanyar da za mu samu mu ci gaba da kyautatawa al'ummar jihar Jigawa. In Allah ya yarda, ba da daɗewa ba akwai tsarika da dama wanda gwamnati ta tsara shi, tana nan tana bin shi daki-daki, ɗaya bayan ɗaya, wanda in Allah ya yarda jama'ar Jigawa za su ji daɗin harkar, kuma za su yi murna da farin ciki akan wannan gwamnati da muke.